وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 19 ga watan na tara, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin tafsirin Suratul Ahzabi, aya ta 7, inda Allah ta'ala yake cewa: "Idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum." Ka tunatar da su ya Rasulallahi, don fa'idanta da abubuwa masu yawa. Lokacin da muka ɗauki alƙawali daga annabawa, alƙawalinsu da muka ɗauka. So annabawan kenan. Wa minka, haka daga gare ka. Wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Sun cika biyar ko? Ulul azmi. Wa akhadna mithaqan galizan. Mun yi alƙawali za a bautata wa Allah Tabaraka wa ta'ala daga gare su, bautatawa mai girma. Wannan Allah ya yi da waɗannan manya-manyan annabawa guda biyar. Kowanne an yi da su, amma su waɗannan na daban ne. An yi alkawali da su masu ulul, me ya ake ce, ulul azmi na ce ko? Su da ulul himma a annabawan daban ne. In ma kowanne annabi baka tsaya ka tantance ba rayuwarsa da ayyukansa, to ya zama dole a gare ka ka tantance waɗannan annabawa guda biyar. Ala ra'asihim Muhammadu Rasulullah. Dole ka sano ba yadda za a yi kai koyi da mutumin da baka san shi ba, baka san rayuwansa ba, baka san halayensa ba, baka san tufafinsa ba, baka san irin ɗabi'a halayensa na zuciya ba, baka san aikace-aikacen da i ba, ba yadda za ka iya koyi da shi. To da me za ka yi koyi? In dai tarihi ne da i waje ba a sani, to tarihin wa'annan. Kada ka je kana wani ɓata kanka dogon lokaci, za ka rubuta tarihin wane, tarihin wane, tarihin wance, ƙarshen ta sai ka ƙare da tarihin wance ba. To duka me za ka yi da abu? Bolar. Bola ce.
Shabihatun bidhalika, wanda Allah ya kaddaro za a yi abun nan ɗinsa, Allah zai turo mai yi. Amma ka zauna kawai da kai da malamin ka ku ittifaqi, za ka zauna ya faɗi kayyukansa na alheri wanda ita yi tunawa, ka faɗi wanda ka faɗi, ka tarkata ka rubuta. Kaga nemi tarihin ulul azmi, nemi tarihin a ala'ul himami, tunda ko da aka tara ulul himma inda rijal, ai kaga masu himman ne. To menene tsammanin ka da ulul himma inda ulul azmi? Su ne ƙur'ani ce ma fa bi hudahu muqtadi, yadda suka yi su ne za ka yi koyi, ba wa'annan ba. Ƙarshen ta har sai ka koyi da ƙarya wata ran. Don haka wanda za ka kai wa'annan an yi rubutu a kayi, an tara a dunkule, an yi talhisi wa har yara ƙanana, an musu talhisin rayuwar wa'annan guda biyar. Wannan haife shi lokaci kaza, yana da kaza, yana da dabi'a kaza, ga irin yanayinsa, ga irin halayensa. Sauran fa akwai annabawa wajen kimanin guda 20 a ajiye a cikin Alkur'ani. Su ne waɗanda aka ce su ma lalle ne kai koyi da su. In dai koyi za ka yi, in dai aiki za ka yi, to a musulunci kana da kayan aiki, kana da kayan koyi. A aikinka ba canke-canke ba ne ba, kai aikinka tabbas ne, duk abun da kake aikatawa kana da tabbas ɗinsa. Don haka nan Allah ya yi, Allah ne ya yi alkawali da wa'innan annabawa irin alkawalin da yi da su. Bayan an ce annabi ya gaya mana, sai aka ce da naka, da na Nuhu da Ibrahimu da Musa da Isa alaihi salatu wassalam. Ba sai an ce ma komai ba wajen haƙuri, ba sai an ce ma komai wajen aiki, ba sai an ce ma komai wajen turjewa, ba sai an ce ma komai cikin abin da suka shiga. Wa akhazna minka minhum mithaqan gali, akhazna mithaqan galizan minhum. To ai kun ga a ciki in ka kalle su, a ina muke? Mu ne na Annabi Muhammad. Wanda ya wajaba da za a ce a tara ko can annaba, a taro gashi ga jama'an shi, wannan gashi ga jama'an shi, wannan gashi ga jama'an shi. Jama'a Annabi Muhammadu ta haura dukkan jama'o'i. Ba a yi zamani a duniya irin zamanin annabi ba, ba a yi ba, kuma tabbas ba za a yi ba nan gaba. Ba a yi wata al'umma tsayayyiya, jajirtacciya, mai amana, mai addini irin mutanen zamanin Annabi Muhammad. Ya gaya da ce kun ga khairul quruni qarni. Sai dai a tsaya nan. Sai wanda suka yi yunƙuro suka biyo baya, sai wanda suka yi yunƙuro suka biyo baya. To cikin sahabban nan ko inda suka yi aiki, maza da matan su, malam, an yi ayyuka. Sai kusan aka yaudare mu ko muka yaudari kanmu da rashin karanta tarihinsu. Shi kenan, daga nan muka ɓata. Muka tafi neman duniya a inda ba ta nan. In addini duniya kake nema, na cikin addini. Na ilimin addini. Balle in lahira kake nema, dama nan ne wurin. In kana neman a haɗa maka, sai ka haɗa wannan. In ka nemi lahira, za a haɗa ma har da duniya. Domin in ka nemi lahira baka nemi duniya ba, duniya za ta biyo ka. Kana yarfewa tana binka, kana yarfewa kana binta, ka riga ka gano sharrinta, ka gano illarta, binka take, kana yakice ta. Liyas'al as-sadiqina an sadiqihim, saboda dai Allah zai tambayi masu gaskiya daga gaskiyansu. Don ya tambayi masu gaskiya daga gaskiyansu. Za a tambayi manzannin nan, za a tambayi waɗanda aka aikowa manzannin nan. Nan mu za a tambayi manzonmu akan ya kawo mana saƙo, ko mu faɗi ko kan mu faɗi. Manzon za a tambaye mu shi. Ya kawo, ya yi wane ne, ko mu faɗi ko kan mu faɗi. Allah ce lanunabbi annahu bi ilmin. Kuma za a ba mu labari kaga abin da manzon Allah ya ce ku yi.
Kuka ƙi, kuka dinga yin kaza. Ga yadda aka ba ku sallar Juma'a ko 'yan ƙarshe, ga yadda kuka tozartar da ita. Kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza. Kana ce a'a, ni ban yi haka ba, sai a tambayi kafarka, kina zuwa Juma'a? Sai eh, nakan je wajen ƙarfe 2. Yaya kai ido ka ga juma'an inda ake taro? Eh, na je na fara gani daga ƙarfe kaza. Yaya hannu ka je ka yi na ka yi kaza, ka yi kaza. Shi Allah zai ba ku labari ga abin da in kuka ƙaryata, sai ce to sashin jikin ku ya ba da shaida, masallacin ya ba da shaida. Ba wannan ne kaɗai ba, duk al'amuran za a tambayi masu gaskiya akan gaskiyarsu. Kaga za a tambayi Annabi Isa, kai ka ce wa mutanen duniya kai Allah ne da kai da mahaifiyarka. Ya Isa ɗan Maryam, kai ne mai cewa mutane su zo su bauta maka, kai Allah ne da kai da mahaifiyanka. Annabi Isa ce subhanallah, subhanaka ya Allah, idan na faɗi ka sani, idan ko ban faɗi ba ka sani, ka san abin da ke zuciyata, ban san abin da ke cikin ranka ba. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Daga nan sai Allah ce to yau fa rana ce yanfa'u sadiqina sidqahum. Duk wasu yan dalilai naka da ka tara za ka ce an ce maka za ce duk ka bari. In sun zama dalilan za ka ga sun zama dalilan. In ko ƙarya ka shirya wa kanka, wayonka ka shirya wa kanka, ka ɗora kawo kai, za ka samu labari. Illa dai ka yi tanadi kafin ka tsaya ka bi Allah nan yanzu, ka tsaya ka bi wannan manzon yanzu, kuma ka tsaya ka yi karatun haƙiƙa akan wannan manzo Annabi Muhammad. Yawa banza banza ga an samu wani shugaba an yi littafin tarihinsa. An haife shi a kaza, da rani aka haife shi ko da damina, ga ƙabilarsa, ga wane ne ɗinsa, ga inda ya makaranta kaza, ga inda ya tsungula tsungula a wuri kaza, ga inda ya sata a wuri kaza, ga inda ya fanshi a wuri kaza, ga inda aka yi kaza. A gama a tara masa ƙarya da gaskiya, kuma ka tsaya ka karanta tarihin wannan mutum ɗin don a baka maki. Ba ka karatun tarihin Annabi Muhammadu don ka shiga aljanna? Ai ya zama wajibi ka karanta tarihin Annabi Muhammadu don ka shiga aljanna. Ka karanta tarihin sahabban nan masu ba sahabbai ba yau. Annabawan nan masu himma, ulul azmi guda hudun nan da suka rage, ka yi musu karatun da za ka yi aiki da gwagwarmayarsu. Sauran guda 20 na jiranka. In ka je lahira baka san annabi 25 ba, to dai ba san inda za ka nemo sunanka ba. Ka yi ƙoƙari ka nemi sunanka inda za ka same shi. Ko a wanne wuri za ka same shi? Annabi 25. Yau za ka ga ɗan firamare in bai san jihohin Najeriya ba sai a yi masa azaba. Ɗan firamare. Najeriya jiha nawa ce? Sai ce maka 30 da hadda Abuja ko banda Abuja. Tun da a cikin hadda akwai hadda. Hadda Abuja 36. Idan ka je in kana firamare ba ka san yawan jihohin Najeriya ba, ka yi laifi. To amma ba ka san adadin annabawa ba. Annabawan da Allah ya aiko 25. Yau ba mai tafiya gida sai ya faɗe su. Na san yanzu kowa ƙofa yake kallo, waye zai tare mu nan ƙofa? Na ga mai tarewan kuwa. Wanda zai tare shi kansa, shi kansa bai yi azumi ne ba. Ai ko ta hanyar azumi in ka duba baka da ƙarfi ka ce to ai shi ma yana jin yunwa ai ko. In ko ya zo bai yi azumi ba ya ce mu karanta wa'annan, ai dandanan za a nemi kaulasa a kwaɗa masa shi. Da za ka kafiri za ka zo masallaci kana mana kaza kaza kaza, dole ne kaza kaza, to ai kaza, to ai ina da amfani ko zan ce ba wani amfani, kai da baka ma bi shi ba gaba ɗaya, ai gwanda ma mu da mun bi shi da haya gaga ma a kwaci kai. Amma a wurin Allah ba za a kwaci kai ba.
Da kunya musulmi ɗan shekara 20 da zuwa 90 da kana musulunci, baka san adadin annabawan da aka ittifaƙi sun zo alƙur'ani ba. Akwai mamaki. In aka tambaye ka wannan ba a zai hal anta muslim? Dala tambaka ce. Allah ya gafarta mallam, kai musulmi ne ko musulunta kai? A ran nan da za ka yi mun nan ka ce musulunta ne, ban daɗe da musulunta ba, yanzu ne na fara karatun Qur'ani, ce masha Allah. In ka samu sauƙi za ka samu sauƙi, amma mu uzamin mu kowa ga dan musuluncin yayi. Amma yau gashi abun bakin ciki bai san annabawan adadin annabawan da aka sauka a Alƙur'ani ba. A local government sai ka san adadin sarakunan local government ɗin ku da menene da wane ne da menene da wane ne. In ku ba haka ba ka ci kwala da rula. Kai mutane ba ma qadar Allah haqqa qadarihi. Mutane ba a ba wa Allah matsayi matsayin da yake da shi. Wa a'adda lil kafirina azaban alima. Allah ya tattala azaba mai raɗaɗi ga kafirai. Ta 7 zuwa ta 8 ayoyin, ya khubiru ta'ala, Allah nan na ba mu labari annahu akhadha minan nabiyyina umuman, yayi alƙawali daga annabawa gaba ɗayan annabawa, wa min ulil azmi, da kuma annabawa masu himma, ma'abota himma ne, ma'abota zafin nama ne, ma'abota addini ne, ma'abota aiki, ulul aidi wal absar, wanda suka a wurin aiki. Wa hum haula'il khamsa, suna wa'annan biyar, al-mazkuruna khususan, wanda aka faɗi musamman mithaqahumul galiza, babban alƙawalin da aka yi da su, aini wa ahadahum thaqila al-mu'akkada ala al-qiyami, wanda aka karfafe shi kan tsayuwa bidinillahi wal jihadi fi sabilihi. Aka ce a suka yi tsaye da isar da addinin Allah da jihadi wajen ɗaukaka kalmar Allah a matsayin sai an game duniyan nan da addini. To ka kuwa ala ra'asihim rasulullahi. To ya wajaba yau al'umman annabi Muhammadu su fi dukkan al'umma himma, su bi dukkan al'umma gaskiya, su bi dukkan al'umma kaza. Wa anna hadha sabilu qad masha alaihi al-anbiya'ul mutaqaddimun. Wannan wani hanya ne kada mashal anbiya'u, annabawa almutaqaddimuna da suka gabata sun tafi akan wannan hanyar. Duk aka suke su ne can kun san a Fatiha muke cewa ihdina siratal mustaqim. Siratu da muke so a shaitar da mu miƙaƙƙen hanya. Kamar mai tambace to wanne hanya ne miƙaƙƙa? Siratal ladina an'amta alaihim. Kaga so da minan nabiyina siddiqina washuhada wasalihun. To cikin su aka zaɓi wannan biyar. Su waɗannan biyar suna sama da waɗannan. Hatta khutimu bi sayyidina, har aka ƙarƙare su da shugabanmu wa afdalihim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa amara nasu bil iktida'i bihi. Saboda kana aka umurci mutane da su yi koyi da wa'annan annabawa. Har wannan azumi da muke, duk annabawan nan sun yi wannan azumi. An yi umarni mai koyi da annabi Muhammadu. Kuna karanta duk tarihin ma da aka rubuta, ka ɗauka na annabi ka karanta, in dai na gaske ne, za ka ga annabi ya yi sallah har ƙafarsa ta kumbura. Ya ahlu sunna, ina sunna? Sunna gaddama, sunnan gaddama, sunnan cin mutuncin mutane ba addini.
Sunnan zagin magabata. Yana sallah har kafa ta kumbura, haka su Abubakar, haka su Umaru, haka sauran sahabban manzon Allah. Ɗauko Minhajul Muslim ka gani. Masruku ne in yi sallah ya gama wani lokaci ga shi ga inda yake kwanciya daga masallacinsa sai dai ija gindi saboda tsayawar. Ya ja gindi, ya ja gindi, dawo kan shimfiɗarsa. Yau muku ka duba irin abun kunya da muke yi. Duk raka'a biyu sai mutum ya canza alwala. Hai, bi isa lizzalimi da badala. Me yake haifar mana da haka? Surutu ne da muke yi raurau, shi yasa Allah ya tsine mana. Da ba za mu iya tsayawa a gaban shi ba. Ba mu da imanin da za mu tsaya a gaban shi. Mun tsaya a gaban karɓan kuɗi na awa 2, na awa guda ba je fitsari ba. Kin banki ya rikice, 7 ake tafiya. Kai mun fita 6 ma na ga mutane a banki sun yi layi. Kuma ƙarshen ta mutanen nan gaba ki ɗaya ma ba za a zo bankin ba sai wajen 10. Wajen 10 su shiga shiri, su shiga ciki shuru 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 can wata ta fito ce kun gani jama'a, tsakani da Allah ba kuɗi, 2,000 za a ba wa kowa don kada ku ce za ku yi hayaniya. Kana da miliyan 200 amma 2,000 suka baka, ka je ka rage saboda babu kuɗi. Mai sumewa ya sume, ba a ce kawai wannan ya yi tashaddudi, ina tsiya ina kuɗi da za ka je ka sume a banki, dawo gida mana. Cikai gidan masu mana nan sumewa wannan aka kace masa aka kai mace ne ko ne sai yanke jiki. Mutane sun koma tu'thiruna al-hayata ad-dunya, kuma wallahi al-akhiratu khairun wa abqa. Ibadallah, ba ka tsayawa ka yi sallah, hujjar ka me damar da ce ba dole ba ne ba, ba zan iya ba, amma dai ka yi da na yi, to shi kenan yi du'a yi. Duk alwala sai ka raka bi sai ka canza. Ko yau masu sallah masallacin nan ko tsaya ku gani, ku gani duk alwala raka biyu da za ka gani, a wani kai ma shi duk raka biyu sai ka canza. Duk karatun da ake da kai ina banza ne. Sha ban da lafiya gaskiya ne, haka na yi rashin lafiya, ciki kan ɓaci tabbas, lafiya na kalau, amma sai ka je ka canza alwala. Nan muka ce mu masu bin Imamu, mazhabar Imamu Malik muke ciki. Imamu Malik ya yi sallan isha, ya yi sallan asubahi da alwalar isha shekara 40. To kai wacce mazhaba kake bi? Kai wacce ɗariƙa kake yi? Da ma bibiya za a yi, inda misalin za a fito a gaya maka laifinka da ka daina canza, don duk shegantaka ce, wallahi shegantaka ce. Da za a ce ai a ka'ida ba a ɗaukan limami mai yoyon fitsari. Kafin ku yanzu duk mutanen nan suna kallon kowa. Sai ran da ka zo neman libanci ce a Allah ga wata mala ba kana da yan yoyon fitsari ba, na ganka ka sake alwala ya kai sau 10. Kaga Awwal mai ƙasar ya canza, Awwal gada ma fitar da magana fili ya canza alwala. Sau nawa yake yin alwala? Ka ba Awwal ya huta, Ibrahim ka da kira sunan. Sau nawa kake sake alwala? To kai abin da ake yi sai ka ce Allah zai sauƙaƙe abin magana haka, ci gaba da karatu. Shi zai fi. Allah mai iko ne. A roƙa mana Allah mu canza, mu roƙe Allah mu zama mutane.
Wannan yana kan
Yana?
Nace wannan karatu yana kan mana mai wannan abin da malam ya yi shi imani ne ko kuma irin abincin su ne?
Abincin su ɗaya ne, madara suke sha.
Wannan babarin in keɓe, ina iya keɓe ɓangaren ka, kulle ɓangaren ka ciki. Madara suke sha, raƙuma suke da su, da shanu da awaki da tumaki, shi suke sha. Ka gane ko? Kai ko yanzu ka sha madaran, ka sha madaran, har saniyan ka cinye. Hasa rago dai na san ka sha ci. Ka sa yanka rago ka ci, ga shi nan ko abin ya kiwa. Imani ne kin yi muka na gawa. Kin wannan maganan yadda kuka ɗauke ta nan, kin yi muka yi. Inda mun yi imani da gaske ne, wallahi da mun yi. Imani ne bai kafo. Kin yi muka yi. Ko da irin wannan abun da inda a ce mutane sun san cewa yanzu da an tashi ne su masu ɗaukar limaman, abin da kawai ake buƙata su ga ka. Daga ina kai karatu? Ka yi firamare a kaza, ka yi sakandare a kaza, ka yi jami'a a kaza, ta biyu ka yi a gwara kaza, ta wani ka yi a gangare kaza. A yanzu inda ma kana cin kaje ka ce kaje kos ina ne, Kuru take ne ko Kuri? Akwai gari guda biyu. Yan da bari in ga mai magana. Akwai Kuri, akwai Kuru ko? A ina ne ake zuwa karatu? Eh? A ɓoye can gulungu-lungu, kuma wanda suka faɗi, wanda suka sani ne. Eh, Kuru ko? To, a ya nan kai sun san wannan ƙauyukan. To ka je har can ka je ka yi karatu. Shi ake kallo ba addini ba. Kaga an ka je wancan makarantar ka yi karatu, za a iya baka ciyaman na local government, za a iya baka gwamna, za ka iya shugaban ƙasa, za ka iya yin ambassador, za ka iya yin senator, za ka iya yin kaza. Ɗan don da za ku taru, wannan na neman sanata, wannan na neman kaza, wancan in yana da Kuru, kai kam dole sai dai ka tafi Kuri. To su ake kallo takardu, ba addini ake kallo ba. Me ibadanka? Ai ya kamata ma a cika addu'a ce, sau nawa kake saukan Qur'ani? Yaya irin taken azumin ka yake? Yaya irin kaza ɗinka yake? Yaya mu'amalarka da jama'a? Yaya wane ne ɗinka da jama'a? Yaya mene? Ai ka ga ka lura duk abin da ka je karanta, kana zuwa in za a yi ba interview ba a kawo wa'annan. Sai dai nan ne wurin zaɓen takardun, ba za su sa ka ka je gaban sarki ba sai kana da wa'ancan takardu. Hi isa wanda ke da ilimin da zai yi limancin bai ƙara sawa wurin sarkin. Su suna can hanyar zuwa su naɗawa. Tambayoyin da za a ga su ne tambayoyin da suna na Ashmawi. Ko da ka ɗauko kana cewa ai wani ya ji interview ina a cikin Sahihul Bukhari, Fatahul Bari, juz'i na 10, kashi na 5, babi na 3, hadisi na dubu kaza da dubu kaza da mai ce, duk wayannan ƙyale su gefe guda. Menene sharuɗan limanci? Ka yi karatu malam, Allah ya saka da alheri, amma me sharuɗan limanci? Karatun da nake ce muku a layi wannan da Hausa za ku dinga yin sa, an gama yin sa da Larabci. Na san kun ji duk kun zubar, ba ku ɗauki abin da muhimmanci ba, amma zai muku amfani. Wata ran za ka shiga wannan kwana. Wa amara nasu bil iktida'i bihi. Saboda haka da yi ne ba a yi, ba a yi niyya ba. Wannan magana da nake na sha ga muku yanzu na gano ashe duk maganganu da nake a banza ne. Ana zuwa bakin aiki sai ga ba mai aiki da shi. Kuna dai zaune na ga ina kallon ku, kuna kallo na shekara sama da 20 da wani abu a wurin nan. In aka zo sallah yanzu na ga wannan yi nan, wannan yi nan, wannan yi nan, shine ɗazu na ƙare da faɗin maganan ɗanku ko ƙanin ku, na tona asirin akan ƙanin ku, amma kuma haka kuke kaman wannan yaron. Tunda nan wurin karatu ne. Mutum nawa za ka ce masa zo ka shiga sallan, an ji ka dawo ka samu ya sutale ya fita. Ya zo sallah, mutum ne fa zai zo sallah sai ya tafi can kan gefen can ya kwanta, ya ce security ne shi, sai mai ba da tsaro ne. Wanda kuma ƙarya yake, shegen lalace ne, can zai samu ƴan ƙananan yara sai dinga wasa da su. Yi biyo wannan da gudu da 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 shi ma ya gano shi wancan sai ya kulle ta can, sai haka nan zai zauna har a gama tarawihi, nan ne wurin tarawihinsa.
Kai malam, ka zo sallar ka shigo. Wayannan yaran za mu yi abin da muke iya, an san wuce, to ba za mu yi biyu babu ba. Yau sun tsere, to laifin iyayensu ne. Inda da uban shi zai mu ce je ka nemo ɗanka. To haka za mu koma. Dai na yaron waje ba majamu'a ba ta koya muku ba a gona? Ta koya wa abubuwa majamu'a. Allah ya ji kan ko wani ɗan Lokoja ne ko ɗan Abuja ne. Farin nan. Yace ya ɗauko aka haɗa su biyar ne ko aka haɗa su da ɗan ƙaramin yaro, ce gashi nan kai ya ɓata. Idan ya ɓata to kaman ba ku zo gona ba. Kuma ido na yayi ja. Da na rantse na sake rantse kai ya ɓata. Duk inda za su je su tafi da shi, to zo mu je kai. Su riƙe ce ice malam dan Allah a rage mana wannan yaron. Ce ina yanzu Allah ya baka shi ka haife shi sai ka kai wani ya riƙe maka. Nan za ku zauna da shi a kawo muku abinci ku ci da shi. Ku san yadda za ku in ma ba ware masa za nasu za ku yi oho dai gashi nan ni dai sharaɗi ya ci abinci ya sha ruwa. Sannan kuma duk lokacin da aka zo tashi ko ka bani kayana. Ga kai shugaba ka ƙirga min jama'a na, ga shi ɗaya biyu ga ɗan ƙaramin shi ma. Wannan yaro ya fitine shi. Ya kwana tashi ce washe gari a za a sake raba jama'a, ce dan Allah malam kada a sake haɗa mu da yaron nan na jiya. Na ce ina wannan ta tabbata ma ɗanku ne, ina yake? A nemo shi aka haɗa su da shi. To ai rashin ba a san wannan ba za ka iske mutum a yanzu akwai mutanen da ke zaune a nan ‘ya'yansu na baya can. Dan yanzu misali inda za a tura mutum ɗaki da Allah ka kamo mana ‘ya'yan nan na waje, daga waje ka dinga ka bincika ka wannan ɗan gidan waye, wannan ɗan gidan waye, kafin ma aka ce wannan na san shi ɗan gidan wane ne, ina kake je ce da cikin masallaci, kaga sai me nan ne za a ce za a yi masallaci da Allah muna neman wancan. Kaga ɗanka a masallaci baka iya bashi tarbiya ba, yaushe za ka iya bashi tarbiya a gida? Matan nan yanzu akwai wacce bata san inda ɗanta yake ba. Wani ma ɗan fa ɗan ƙarami ne yana dagwal-dagwal sai da aka shi a bakin titi. Ita ku tana zaune abinta ta miƙe ƙafa ta zo masallaci. Yanzu kai wai aka ce mata ka ce ka shiga uku. ‘Ya'yanka dai da su da tarbiya sai dai ka ji labarin tarbiya, sai dai ka karanta tarbiya a cikin littafi. Amma kuma ka shirya da ka auro irinta, ita ma da shirya da ta zama haka, za ku je gaban Allah za ku bayani akan wannan yayan da Allah ya baku. To da haka annabawa na ci ai koyi da su. Wa sayas'alu Allahu al-anbiya'a, Allah zai tambayi annabawan nan, kun isar da saƙo a cikin jama'a? Daɗin abun Allah ya riga yana bi'una. Wa atba'ahum, za a tambayi mabiyan annabawan nan, yaya kun ga wannan a saƙo? An hadal ahdil ghalis. Wato kenan in muka dunkule magana ta bakin masu kenan mu yanzu za a tambaye mu Annabi Muhammadu. Za a tambayi Annabi Muhammadu mu. Da baya nan ya bar mana littafi. Littafin in ba a gane shi ba ana tambayan Annabi fassarar, ya fa fassara an rubuta komai. In ka ga baka sani ba kin nema kai ka sani. To sai ka zauna nan kuma hukuncin ka daban a wurin Allah. Hal waffau fihi, sun cika, wa saddaqu, sun yi gaskiya, fayuthibuhum jannatin na'imi. Am kafaru, jama'an nan ko sun yi tawaye sun yi taurin kai, fayu'adhibuhumul azab al-alim. Nan ko Allah ya musu azaba, azaba mai wuya, mai raɗaɗi. Qala ta'ala minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. A cikin mu'minai akwai irin wasu bayin Allah zaɓaɓɓu, su a cikin mu'minai aka zaɓe su. Sun riga sun gaskata abin da suka yi Allah alkawari.
Kai ma ka yi ƙoƙari, mu ma mu yi ƙoƙari mu zamo daga cikinsu. Alƙawalin da muka yi wa Allah, la ilaha illallah, to mu cika. Mun yi wa Allah alƙawali, ya Allah, am iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duk na bayan liman kuwa ya ce ko ka yi kai kaɗai ko liman ya yi kaji ka ci abin. To za a tambaye ka maganan nan da ka faɗi gaskiya kake ko ƙarya kake. Za ta bayyana ranar bayyana. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Ya ayyuhal ladhina amanu, kira keɓaɓɓe, ya ma'abota imani, mazanku da matanku, itinabi a ce manyanku da ƙanana. Uzkuru ni'matallah. To kuma ka kashe gaba ɗaya. Uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin Allah ta'ala da yi a gare ku wanda ba su ƙirguwa. Ni'iman numfashi kaɗai ya ishe. Idh ja'atkum junudun, lokacin da rundunonin kafirci suka zo maku. Ba yau ne ake taron dangi a duniya ba, mummunan taron dangin da aka taɓa yi wanda aka yi wa annabi. An yi wa annabi irin wannan mummunan taron dangi. Isa ke cewa sahabbominai an yi taron dangi akan ku ba ai komai ba. Saboda kana duk inda kaje an yi taron dangi akan ka, tabbas ba inda za su. Makaryata ne kawai. Sai dai baka jure ka kama Allah ba. Saboda haka nan idja'atkum junudun, rundunoni suka zo muku irin wasu rundunoni. Fa arsalna alaihim riha, muka turo musu iska. Kawai da iska Allah ya yaƙe su. Wata iska ta dinga ɗaukan iskar Allah runduna shi. Ta dinga ɗaukan tanti tana kwaɗawa akan tanti. Tukunya da ake girki iska sai ta ɗaga ta sama ta kifar. Iska ce ta kai iska. Rihan. Sai ka duba ba da mutum na labari ne muke ta faɗi daɗi gare shi. Rabin masallacin mu iska ta ɗaga sama ta ajiye kamar gwadawa take. Ban kwana kallo. Ta sake ɗagawa sama sai ta ajiye. Haba. A na uku da ta ɗaga shi malam sai cikin makarantar can. Wani kwanan ya kusa kai angon ma'azu. In ma ya kai sani ne ba a yi ba wajen tsintan wa'annan ne har wancan kwanan ya tsallaka angon ma'azu ba gani ba. Ina ce iska iska dai kullum kana magana Allah ya sa abin ya auku a idonsa. A idonsa. Kuma shi ne ya mammakala abin da ya mammakala ta bi ta tsinke duk wani makale makale da yi na ɗaurewa duk yadda za a yi nan iska ba za ta tashi da shi ba haɓa ta tsinke su duka gaba ɗaya. To wannan ba ma wata iska ce ba ta ku zo ku gani. Amma wannan haka wannan rundunoni na arnan duniya aka turo musu iska.
Re wa junudan, aka da wasu rundunoni. Amma wancan rundunar lam tarauha la'allaha mala'ika. Wanda tana su mala'iku ba ma faɗa suke ba, firgitar da mutane kawai suke. Firgitarwa ne. Uniform ɗinsu ya razanar. Su tsawa a ainihin abin nan ɗin nan. In duka za su yi aiwa nan ba su iso su yaƙi ba. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Wa kana Allahu basiran, Allah na kallon abin da kuke aikatawa. Gashi za a halaka ku, gashi ya hana a halaka ku, ga kunan kuma a tsakani ba ku daina gutsure tsoma ba. Wai na kallon abin da kuke yi basir. Idh ja'ukum min fawqihim, hakan nan suka zo muku ta sama. Ma'ana tun da gari za a samu tudu da gangare, ta tudu, wa min asfala minkum, wasu ta gangare. Haka ka zo, wancan suka hauro ta sama, wannan suka hauro ta gangare. Kamar yanzu ne akan ce an zo rundunoni ma a sarari akwai sama da ƙasa. Tun tuni da ma haka ake yaƙin ai. Illa wani ɗan ci gaba da aka samu ɗan kaɗan a yi tsalle a je sama. To sama ya yi ta makanta da haɗari, a kan yi tsalle a je sama, amma suna kwaɗo wasu. Na tsuntsayen da aka turo ɗin zai ga wasu sun tattala, sun yi gum a duniya, sun ƙirƙiro abun tattala wa'annan tsuntsayen na sama. Sawa'un tsuntsu mai hankali da tsuntsu mara hankali duk su tare su wuri guda ɗaya. Ma'ana tsuntsun da ke da rai akwai matuƙi a ciki, ko tsuntsun da bai da rai ba matuƙin a ciki, shi kaɗai ne yake sarrafa kansa, su kuma suka yi kayan tsince wa'annan tsuntsaye su tara su a wuri guda ɗaya. Sai a ita ta yi. Ku yi ne ku yi wa'anda suka cutu masu bacci. Wanda aka cuce su, wanda za ce ku daina, ba ruwanku da su, ku yi shiru kawai, ku yi abin nan, ku yi Allah ya isa, ga wurin yaƙin ku, ku tafi gidan rediyo, ku faɗi a gidan rediyo, ku tsine musu, BBC ta ɗauka, Murya America ta ɗauka, a watsa wa duniya, shikenan kun more musu. Lallai ku kun more musu. Ku je ku ta yin labari. Ana ƙarar da ƙabilan ku, ana ƙarar da dangin ku, ana rushe addinin ku, mas'ala ba'dal mas'ala. Wa idh zagatil absar. Ka tuna musu lokacin da idon duna suka yi zuru-zuru. Ido ya karkace bai kallon saiti saboda yana tsoro wanda ke kallon. Wa balagatil qulubul hanajir. Ga zukata sun zo makogoro suna shirin fita. Nana mutuwa ta zo. Kamar yadda dai ka san ka'idan mutuwa tana zuwa ne ta yatsun kafa take shiga. Ta wuce gaba, ta wuce gwiwa, ta wuce gindi. Mutum na da lokacin za ga yayi laka. Kowanne alheri ke nema lokacin, sulhi ake nema. Yana kada ka je ka yi haƙuri wa ne. Na cuce ka, na cuce ka. Kada ka dakata abin da na yi maka, ka yafe min. Ta ɓaci wannan da wuya ba mutuwa zai ba. Ta zo gindi, ta zo ciki, ha, ta shiga ƙirji. Yanzu kawai numfashi ya zama sama-sama, pa, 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 ba ƙiftawa. Wancan yanzu ka ja numfashi sai ya je ciki yi. In ka ja numfashi sai ya je ciki, sannan ka sake harbo shi ya taho. To yanzu ya daina shiga ciki. Ya zo ya tsaya daidai da makogwaro, sai dai kat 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 har na ƙarshe ya fice. Sauran tirbis ɗin numfashin da ke ajiye, kullum mutum na numfashi 24,000. Kullum an ware ma 24,000. Ko ga kaza, to wannan lokacin mutuwa ta zo, ga da ɗan sauran kawai wa'annan kawai za a tsayar da abin ne kawai su taho kat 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 har na ƙarshe fita kif. In irin wannan mutum ya yi. To shi na kace lokacin kawai na tsoro, in ya kai tsoro mutum bai iya numfashi. Haka yake numfashi sama-sama. Wa tazunnuna billahi dhununa, kuna masu mummunan zato wa Allah. Zato. Saboda akwai mutane fa ko da mutuwa zai sai dai mutu a kafiri.
Ga bala'i ya taso, ya ce da na sani da ban shigo ciki ba, ni da na sani da ban shiga cikin su ba, ni ba na ma cikin su, ni gashi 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 haka za ka mutu. Ga bala'i, badalan ka saki jiki ka san inda ka mutu, kai ka waye gari a lokacin za ka ringa. Kai wallahi baka san haka za a yi ba, da baka je ba, baka san menene ba, da ba a yi ba. In za ka yi, ka tsaya ka nemi addini, shi addini ba a shakka a cikinsa, haƙiƙa za ka gane gaskiya, to sai dai a yanka ka a kai. Kuna wa Allah mummunan zato. Ganin ku ka abin da ke gani daga yau har kan manzon Allah shi kenan. Abin da ake ganin kenan. Yau dai kan ba yadda za a yi manzon Allah ya tsira. Wayannan jama'an, ka dubi ba kaza kaza, ka dubi ba kaza kaza, ka dubi ba kaza kaza, ka dubi mayaƙan daji kaza, ka dubi mayaƙan wuri kaza, duk su sun hallara akan za a kawo da wannan kaya ya gama yau. Daga mummunan zato wa Allah, mummunan zato wa addinin musulunci. Hunalika ibtuliyal mu'minuna. Nan ne fa aka jarabci masu imani. A nan ne ake fahimtan, a nan ne irin wannan yanayin ake sanin mai imani. Lokacinsa gaba hankalinsa kwance, gabansa gadi. Wa zulzilu zilzalan shadida. Ga ayoyin duka ma ya tara su, aya tun daga ta 9 har zuwa ta 11. Yuzakkiru ta'ala ibadahul mu'minina. Allah Tabaraka wa ta'ala na tunatar da bayinsa masu imani ni'imatahu alaihim, ni'imarsa da yi a kansu. Allah yawa bayi ni'ima. Wa yahussuhum, yana kwaɗaitar da su ala shukriha, su gode wa wannan ni'iman. Su san wannan ni'ima daga Allah take. Su gode wa Allah, sun ga ni'iman nan sun gode. Su ɗauki wannan ni'ima su yi amfani da ita wurin ɗa'a ga Allah. To shi ne aka gode wa Allah. Godiya ga Allah abu uku ne. Sanin wannan ni'ima, ba ku ce ba, daga Allah take. Na biyu, godewa Allah da harshe a fili bayan ka gani ka gode, ya zama kuma da gaske ne godiyan. Na uku, sai a sarrafa wannan ni'ima zuwa ga Allah. Ba kana gani ba yanzu? Gani me? Ni'ima. Waye ma gani? Allah, kaulan wahida. Ba maganin ba tozalin da kake sawa ne ba, ba menene da sa wannan ido yake rayuwa. To da haka nan ka gode wa Allah kan wannan ido da Allah ya baka. Wannan ido naka kakka kalli haram da shi. Kakka kalli haram da shi. Sawa'un duk inda ka shiga Allah na ganin ka. Ka sai ba kekiyan waya. Ka loda, me kuke ce masa, datoti, kai kafi ƙarfin data, sai dai datoti, kowace irin data akwai ta. Sai kenan ga duniya a gaban ka waya. Ka buɗa diramomin duniyan nan gabaki da ga na Ingila, ga na America, ga wanda aka, ga wanda ɗazu aka an gama shi, ga wannan ma ana tsakiyar yinsa, ga wannan ma ana kaza, wannan ma ana kaza. Kana dubawa da idonka, ka duba, hannu na shafawa, ka duba, sai ga bari dai ka ga wannan ɗin nan an ce ana tsakiyar yi ƙim, ka kwala masa duka sai ya maka taya. Ka kalli rugunsumin, ga yadda ake zina, ga yadda ake rawa, ga yadda ake fasikanci, ustazu a cikin gida, a falon shi, ko kuwa hajiya a cikin gida, yarinya a cikin gida. Ka gama kallon wannan, sannan kuma kai ne za ka fito anjima ka ce ku ji tsoron Allah. Ai isa za ka ga ba ma kwarji ne in ka ce a ji tsoron Allah, ka ce eh gaskiya mu ji tsoron Allah, in gaskiya mu ji tsoron Allah, shikenan. Dukkan mutanen banza ne muka taru. To makaryaci irin wannan, macin amanan Allah irin wannan, mazambaci irin wannan, kai ka san ba kyau, ka san ga yadda aka yi, amma da kuɗinka ka saya ka haɗa, ka saya wa wani, ko kai ka saya da kuɗinka, ko ka je kai kaza da kuɗinka, ka kalla, ka gode wa ni'imar ido? Ba ku ce sosai ba, ba gode wa ni'imar ido ba.
To ka san ko duk abun da ya same mu, laifin mutum da zai iya game mu duka. Da wanda ke da ita, da wanda bai da ita, da wanda bai da kaza, to min mu'uzami wanda bai ta ita shi ma talauci ne yasa bai saya ba. Ashe kaga duk ɗaya ne. Kowa ya gama kallon fasikancin sa, gama kallon fasadin sa, gama koyan abin da zai koya na tsaya, kuma a zo a zauna. Wata rana sai ka gani an tsaya ana kuka. Ba ka ce wa kuka? Tuba ta ko. Gaskiya ne i kuka, amma sakamakon kukanka ya kamata a ga alama. Ka yi kuka ce to muna son mu ga sakamakon kukan nan.
Wannan yasa sai mutum zai na ya karatu ko Wannan shi yasa dalilin yasa haka mutum zai na ya karatu, mutum zai na karatu zai tashi.
Eh? Bai tasiri, shine mutum shi ma mujrimin kansa ne. Ha, ga wayar ka kalla gaje ka je ka tsaya gaban kan ce ku ga kalle kalle nan da ake haram ne, ana ake koyon kaza, ana ake koyon kaza, ustazu kai magana da ita. Ya zai tasiri? Kai ma kana kallon wannan abu, ai ba zai tasiri ba. Duk yake da wannan yaron wata rana kai magana ya miƙe ce ƙarya kake. Tun da Allah zuciyarsa za ta bushe a kanka kwata kwata bai tsoron ka. Ai tsoron daga Allah yake, idan ka ji tsoron Allah komai sai ji tsoron ka. Kana iya ka buɗe ƙofa, ka buɗe ƙofa, ka shiga ciki, ka buɗe window kafin ka kwanta, inda za ka leƙa window ka ga ta window wani maciji na gudu ya fita daga ɗaki. Ba sai ka ce wane mutum Allah kenan. Amma kai da babu tsoron Allah, ɗakin kai ma ba za ka kwana ciki ba, yadda ya fita da gudu kai ma ka fita da gudu. Ya shi Allah ya sa ya ji waninka daga inda ya ji waninka, kana buɗe ƙofa maimakon ya tare ka bai tare ka ba, yi wani ɗan lungo ya ta windo ya ɓulle ya fita, kai baka ma san ma da shi ba, inda za ka leƙa ka gani tun yana gudu ya kusa tsallaka ya shiga daji. Sai ce wane mutum Allah kenan. Wallah amna gode. Sannan ka ci gaba da bin sa. To in ka ji tsoron Allah komai zai ji tsoron ka. Mutum zai zama gagararre, tsoronsa ake ji, shi ko in ya zo gaban ka sai ga ya durƙusa ya ce wa na ga ya haƙuri. Da kansa ce ka san Allah wane na kashe mutum ban san adadi ba, amma kai kaza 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 kaza, ka yi haƙuri, tsautsayi ne, mu ba irin ku ke nema ba. Ba irin ku ke nema, kuma ba abin da ka taɓa yi masa ba kama taɓa ganin sa ba. To idan ka ji tsoron Allah, ka kiyaye Allah, sai ka ga komai na tsoron ka. Aljanun nan da ake magana tsoron ka suke ji. In ka ga ana karatun Qur'ani bori na tashi, wannan yan bori ne. Dan bori da karatun Qur'ani. Ko ka je bo yayan yan bori a Islamiyya, kai bo yayan yan bori, ka zo kai musu rijista, kai musu menene, a fara karatu su fara bori. Ce a aikin ta ma a form. Ya kamata malaman Islamiyya kuna je a form ku ce ku sa sharaɗi banda yar bori da ɗan bori. Ya za ku rubuta wurin? Ba za ku gaya mu ban tambayi malam su. Wajen form ɗin ba ana cewa isu buka ba. Ko? Waliyul amrin kawai. To ya ce kana da bori ko ba ka bori? In mace ne, kana me za a rubuta? Kana kina ko? Kana bori? Ma'ana kana da aljanu? To ba makarantar masu aljanu ne ba nan. Makarantar musulmai ne Ahlus sunna.
Yana tana.
Yawwa, ai na manta kana yana ko tana, yana bori ko tana bori. Yana bori, tana bori. Sai a rubuta, sai a yi wa tana in mace da makin ko? Tana yi, sai to kaka ɗauke ta. Ana kawo fon ta ke haƙuri, ke bori ce. Kina da aljanu, ku tafi makarantar masu aljanu. Ni na neman na koyar da Ahlus sunna ne. Wa yahuthuhum ala shukriha hina ja'atuhum, lokacin da ta zo musu. Ai kai bari ko wa yahuthuhum ala shukriha Wato Allah na jan hankalin muminai, yana kwaɗaitar da su su gode hina ja'atuhum junudu ahli makkata. Lokacin da rundunonin Makka suka zo musu wal Hijaz min fawqihim. Tunda su ne suka bullo daga ta ɓangaren tudu. Wa ahli Najad, Najadawa can min asfali minhum, ta ƙasa. Ta gangaren can suka hauro su. Wa'incan na sama suka gangaro. Wa'incan na ƙasa suka hauro. Aka kewaye Madina. Wa ta'aqadu wa ta'ahadu ala isti'salir rasuli was sahaba. Nan suka yi alƙawalanceceniya wa juna akan sai sun kashe manzon Allah yau da sabon manzon Allah, sai sun tuge da'awan annabi, sai sun tuge da'awan sabon manzon Allah da suka bi annabi. Wanda akan haka aka yi. Wa dhalika fi waqa'atil Khandaq. Wannan ya auku a faɗan Khandaq. Wa mala'atuhum dawa'iful Yahudi alladhina hawalai al-Madina. Wa tawa'iful jama'an Yahudawa su suka tattaro su alladhina hawalai Madina. Ne wanda suke a gefen Madina. Wannan fashi ne ma asbaha lailata bil bariha. Yahudu an da ana tsiya. Duk ƙasar da ka sani an mata taron dangi, to daga Yahudawa ko Kiristoci. Hai. Su ne masu aikin a taro duniya a kanka, haka suka taro duniya a kan annabi, annabi ya wargaza su, ya fasa su. Yanzu ƙur'ani ɗaiɗai ne, ƙur'ani ne kaɗai na ci gaba da aikinsa. Musulmai da suka saki ƙur'ani, shikenan Yahudan suka dinga fasa su. Barin musulunci muka yi, amma in banda ba na haka ba yadda Ingila za ta yi ta mallake mu, ta yi mana cin kashi yadda take so. Ta yi mana wulaƙanci a Afirka gaba ɗaya ko a keɓe 'yan ƙasashen da take iko. Ba mu isa mu ce komai ba, ba mu isa mu gudanar da komai ba, ba mu isa mu yi addini ba sai addinin da ta zaɓa. Hatta curriculum ita za ta rubuta mana. Wannan mai curriculum ɗin ba ina Majalisar Ɗinkin Duniya ba? Ai ba nan Kaduna ke tsara curriculum ɗin ba. Ba Abuja ke tsara ba. Curriculum na tsarin koyarwa ta duniya daga Majalisar Ɗinkin Duniya ne. Kuma zuwa yi Majalisar Ɗinkin Duniya. Ma ka je ka bincika mukaman da ake ciki, ban san na yanzu ba. Amma da dama an ka duba mafi yawanci duk wanda ka ga ya riƙe kujerar ilimi ta duniya UNESCO ɗin nan, in ka bibiya sai ka same shi jininsa na Bayahude ne. Ko kuma barbaran yanyawa. In an kalli irin ikhlasinsa ana ba shi, amma ba safai ba kujerar ilimi ta UNESCO ba a fai ba wa wani mutum ba. In ba wanda jininsa ba Yahude ne ba. Akwai bambanci kai tsakanin Bature da Bayahude. Bature daban, Bayahude daban. Wannan su Turawa ba Yahudawa ‘ya'yan Isra'il ne, ‘ya'yan Yaƙub. Wayancan kuwa Turawa ‘ya'yan Isu ne. ‘Ya'yan Isu ne. Don haka tsakanin su ma ba shiri suke da juna ba. Kamar yadda ba sa shiri da Laraba, haka ba sa shiri da Isu, shine ɗan uwan Isa. To saboda haka nan duk inda aka haɗa faɗawa na duniya zaka iske connection ɗin wa'annan mutane ne, connection ɗin Yahudawa ne. Illa iyakaci in ya ƙulla, in ya ƙulla sai ya samu ɗan wata ƙasa sai ya je a wurin ɗin, je kakka yadda ga abin da za mu zartar, ga abin da za a zartar. Kana kallo sai ka ce na san shi, ai ma baƙin fata ne, ba baƙin ba, ba shi shirya ba, ɗora shi kai. Yahudu na aiki, bayin Allah na duniya na bacci. Wa mala'atuhum tawa'iful yahud, jama'an Yahudawa suka bi suka gayyato su, Yahudawan da suke zaune a Madina a lokacin kafin Allah ya fidda su daga Madina. Alladhina hawalai Madina. Wanda har yanzu wannan maganan Yahudawan ai suna maimaitawa, har wannan gwamnatin Isra'ila tana cewa ai Madina garinta ne. Dama daga Falastin sai Madina ai. Sai duk wannan kai da guntsumin baka je ba. Yadda zaka kashe wayan.
Za fa a fara karatun wayan nan. Kuma an fara karatun wannan ba ta muku daɗi ba. An ce in kana da ita ka ciro ka kashe. Sai sauƙi aka yi. Da ba ce maka ba ka saɓa wa Allah, ka saɓa wa manzon Allah. A get an rubuta sabuwar takarda, don Allah ka kashe wayanka. A wannan ma an rubuta, don Allah ki kashe wayarki, don Allah ka kashe wayanka. In kana da matsaloli, kai ke da matsaloli, mu nan ba mu da su, muna wurin Allah. Muna ɗakin Allah, ba mu da wata matsala da take gabanmu sai Allah nan kawai. Sai ko wannan karatun kawai. Wanda zai shigo karatu zuciyarsa a rabi da rabi, rabi na masallaci, rabi na waje, ya kamata ka ji tsoron Allah, ka tafi harkokinka, ka biya bukatunka. An za ka shigo, ka shigo. Ya aka yi ban ji ka ba da na kira? A yanzu ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza kama ka kira ni. Ta arda ma ya yi haka a wurin addininsa. Tawa'iful yahud alladhina hawalai Madina faja'u bi junudin azima. Nan suka zo suka yi gayyar, aka zo da rundunoni masu yawa. Wa umamun kathira. Shine wa khandaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala Madina. Shine annabi ya katanga, ya ganuwa wa birnin Madina. Yana daga cikin hanyoyin rage fitinar makiya yin ganuwa har gobe. Har gobe, har wannan jifa da ake ta sama, ganuwa tana da nata amfaninta. An ji kun jejjefi gari ko wurare wanda kuke zato kuna kallo ta madubin da kuke kallo ko roro so, amma a zo a shiga da tsautsayin arama. Kun kashe na kashewa, kun rusa na rusawa, amma yanzu garin ba shigo. Ga ganuwa nan, yan mutane kaɗan sa su ya kawo tangarɗa wurin. Da ka ganuwa ganuwa ce. Allah ji kan tsofaffi mu, ba aya ba hadisi. Amma in tsohuwa ta zo ta sadda ko kuna haƙan ganuwa, ya ta zauna ta dinga kuka tana, za ku yi nadama yara, za ku yi nadama. Yanzu wannan ƙasan wata sai an tafi da ita. Sai ta bata hango komai, bata san komai ne ba, amma dai ta san zamanin yaƙi, ta san abin da gano wannan ta yi, kuma tana da yaƙini yaƙin nan bai ƙare ba. Sai da canza masa usulubi. To duk canjin usulubi ko da za a canza wa yaƙi, gano wannan na nan. Yanzu ba gani wani za ka je Mando, kana wuce idan ne ba san sunayen wuraren ba. Sabuwar gadon nan inda za ka abin nan ba ga wasu ma wani kamfani masu korayen kaya sun yi wa gidansu ganuwa su. Ba za ka shiga musu ta ko'ana ba. Daga tafi da suka yi gano. Wurin bai hau ruwa inda kake so. An yi ganuwa, ruwa ya rushe, amma dai sun yi ganuwa su daga farkon gidansu har zuwa ƙarshen gidansu suka yi ganuwa, da ta kwana suka yi kwana da ganuwa. Tashe kenan ganuwa da amfani, ka tambaye su za su gaya ma amfaninta. Da za ka ce ka wannan to me yanayin ganuwa yanzu kun ɓata wuri, kun haka wani rami, maimakon ku rami inda ruwa zai bi, ruwa ya bi wuce, ce ba ka da hankali ne, bar mana ganuwan mu nan. Fa hasarul Madina, ga ganuwa, ga kuma arna sun kewaye Madina, an zagaye Madina, ta ina za a shiga? Ga ganuwa. In dai ka haura ne, kafin ka haura ha an haurar da kai. Washtadda al'amru, lamari yayi tsanani. Wa balagatil qulubul hanajira, zukata sun zo makogoro. Hatta balaga zannu min kathirin minan nasi, hazzato sai da ya kai wa da daman mutane kulla mabalagin lamma ra'aw min al-asbabi, saboda abin da suka ga na hanyoyi da aka shirya na lallai yau sai an tumɓuke da'awan annabi gaba ɗaya, an ƙone ta. Kamar yadda wasu ke ce za su ƙone gari kaza gaba ɗaya, zuriyan gari sai sun ƙone ta. Sai an daɗe ana yi, ba mai ƙonar da al'umma sai Allah. Min al-asbabil mustahkima, na hanyoyi amintattu, Washada'id shadida. Falam yazal al-hisaru, wannan tsaron bai gushe ba, kulle annabi da aka yi alal Madinati mudda tawila. An samu dogon lokaci. Ka san aka samu lokaci a gari, sati ɗaya aka yi jefe-jefe fa a garin nan, aka waye gari aka fara shan gari ba su ga. Ko ya kai sati ɗaya inda aka faɗan shari'ar nan. Abubuwa suka zama abin da suka zama. Ya yi yawa sati 2, amma kowa duk har mai abinci a gida sai da shiga wani hali. To yaya wa'ancan ba inda abincin zai fito? Nan akwai hanyoyi ma da abincin ke zuwa ya shigo. Wal amru kama wasafa Allah wa iz zagatil absar. Lokacin da idon duna suka kauce, suka karkace, wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa, ay adh-dhununu sayyi'a. Kuna wa Allah mummunan zato, yau Allah zai ƙyale manzonsa. Anna Allah la yansuru dinahu wa la yatimmu kalimatahu, kalmar sa ba za ta cika ba. Hunalika ibtuliyal mu'minun bi hadhihi alfitna, da irin wannan fitina al'azima, wa zulzilu zilzalan shadida bil khawfi, da tsoro, wal qalaqi, da firgici, wal ju'u, ga yunwa. A wannan yaƙin ne, a wurin haƙan ganuwan ne ainihin aka ga manzon Allah ya ɗaura dutse. Shugabanni ba cewa ake ce a je a yi aiki kaza, ku je ku share wuri kaza, ku je ku share gona kaza, ku je ku share menene kaza. Shugaba fita za ka yi ai da kai. Annabi a yaƙin inda aka raba hatta haƙan wurin sai da aka raba da annabi. Za a ce misali kama ce daga filan nan ɗaya, biyu, uku, mutum 10, ana son ka kai ta kaman faɗin haka ƙasa, ƙafa 10 ƙasa. Can ma ɗaya, biyu, a ƙirga 10, a ce to ana buƙatar ku ƙafa 10 a ƙasa. Wancan ma haka, wani wurin da aka haƙa aka gama za ka je to ya Rasulullahi kana nan. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, kai ne na 10 nan. Yi ce sam'an, tunda yanzu ba lokacin ba fagen annabtaka ne ba, aiki ne wanda aka ba wa jagoran aiki. Ya tuɓe yana yi gaban abinci, ce to ni ba ni da abinci, a ɗan samu ni ɗan wani ɗan kamun ko ɗan ruwan in sha. Ruwan ma'ana ce shiru ya yi. Ya ɗauki dutse ya ɗaura. Ya dinga zuwa yana ɗamare da mayafinsa, ya ɗauko ƙasa ya je ya zuba a haƙa a ƙasa, a ƙullo ta, a hawa sama da ita, a je a zuba a haƙa a haƙa, a je a zuba, ana ta tayi, yana takawa da kyar da kyar, yi tangaɗi haka, yi tangaɗi haka. Kai, wani sahabi ce, jama'a, ya Rasulullahi, ina neman uzuri, a bani dama za ni gida. Ce sai ka dawo, tun da amintacce ne. Ina zuwa ya samu mata sai ce, ka kin ga wance kaya koyi wani abu a annabi ba zai yi wa ƙyale shi ba, kada a bari mutumin nan kila ya mutu a wurin. Me ke faruwa? Yake Allah dutse ya daura cikin sa. Na yi shekara da shekaru ina karantar da hadisi nan, ce ni ban san ma'anan shi ba. Ma'anan yunwa ta kama ka, ka samu dutse ka daura a cikin ka. Sai Malam Bello yake ce min, malam akwai bel ɗin da ake ɗaurawa maganin yunwa. To Allah sa ina nan a raye har yanzu dai ban samu na zauna da shi ba, ya kawo min kala kalan balabalan, to amma ma'aikaci ne. Sai ce tabbas malam ɗaurin nan gina magani, yana rage yunwa. Za ka iya kai lokaci kaza, in babu ɗaurin ba za ka iya kai lokaci kaza ba. Shi ne fa aka je nan take aka ɓararraka abin da yan mudu 2 na shinkafa aka yi menene aka gama, aka ce to je ka ce masa ya zo ko da mutum biyu haka cikin abokan shi, cikin nashi nashi biyu ko uku. Yana zuwa yake to ya Rasulullahi ga ɗan abinci. Wani ɗan je abun nan kawai ya ajiye diga. Yace jama'a ku zo ga abinci. Inna lillahi wa mudu ɗaya. Abinci. Wanda izo ne shi kaɗai, shi ma ba isarsa zan yi ba, ya ɗan rage ya ji daɗin zirga-zirga shiga da fita.
Yace ba komai, mai yawa ne, ba komai, Allah zai masa albarka muke. Shine aka fito da abincin fa. Ya dakatar da kaza, ya dakatar da kaza, sannan ya sa aka haɗa abincin. Daga nan ya ce 10 su shigo a ba su abinci su ci su ƙoshi su fita. 10 su shigo. A haka rundunan da ake haƙan ainihin wannan ganon kaf sai da suka ci abinci suka ƙoshi, tukunyar gaba ɗaya tana tafarfasa kamar zai zube, har naman da ke ciki ƙaruwa yake. Shinkafa gata nan a cikin inda shinkafa ce. Haka ce yaya, aka ce ƙwaya ƙoshi, an ƙoshi, an ƙoshi. To shi fa bai ci ba, shi da ake son ya ci. To za ka yi in kana da yara, ana zuwa misalin ana zuwa aka ce ga abinci, ya ce to bali bali awala ɗaya ba maka naka, ga na malam, ga na malam. Ciki wa'ina kwa macala. Ce me na malam? Ga jama'a araba, in malam ya samu a bashi, in bai samu ba a bashi, kamar yadda kowa yake. Haka gama raba, ya ce to yanzu abin da za a yi, ya zuba sai ya ci. Daga nan ya ce to a bi makwata, saboda garin gaba ɗaya an shiga yunwa. A biya ci ga rarraba makwata, duk kusan duk makwatan musulman da ke cikin Madina sai da abinci na ishe su. Ya kuma aiki. To kai yanzu da hankalinka da wannan rundunar za ka yi faɗa? Kai faɗa da ita akwai ganganci. Duk wanda Allah ya tsaya musu haka, kai ka san waɗannan bi musu sai aka suka gaji suka watsa haka. Saboda kana an sha yunwa. Liyatabayyana imanahum, kuma Allah ya tsara haka ne dan mai imani ya bayyana. Wa yazidu iqanahu. Wannan yasa mutum ce kai annabi gaskiya ne. Fa zahara walillahi alhamdu min imanihi. Nan fa imanin su ya bayyana, alhamdulillahi, wa shiddati yaqinihi ma faqu fihi al-awwalin wal akhirin. Da wannan sahabban annabi sun fi mutanen farko, sun fi mutanen ƙarshe. Su kaɗai ne ba za a ƙara idan su ba. Haka Allah tuntuni Allah ya alƙawari zai fitar da su. Haka aka saki maganan a duniya. Wannan annabi ya tsamman kila shi ne, wancan annabi ya tsamman shi ne, na wa'annan mutanen za su kullo ne daga sahara. Wa indama ishtadda karbu, lokacin da wuya ta kai wuya, wa tafaqamat shada'idu, tsanance tsanance suka kai kololuwa, sara imanuhum anil yaqini, ai ainul yaqin. Maimakon su sare imanin su zai zama tabbas na ganin ido, a fili ake ganin imani. Falamma ra'al mu'minuna al-ahzaba, lokacin da masu imanin gaskiya suke ganin rundunoni na sauka, an saukar da runduna kaza, an saukar da runduna kaza, an qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu. Ai wannan shine maganan Allah, maganan manzon Allah da ya mana alƙawari. Wa sadaqa Allah wa rasulahu. Allah yayi gaskiya, manzon Allah yayi gaskiya. Wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Wannan gangan kon bai daɗa musu komai ba su ce imani da miƙa wuya. Wa hunalika, nan ne tabayyana nifaqul munafiqina. Munafikai sai magana ne, ina da uzuri dama, shanu na ba su dawo ba, nake so in je in kewayo da su, in shigo da su ciki kafin kaza. Wancan ɗan kasuwan, kasuwa ta kayana na wuri kaza ya makale, zan je in ba su haƙuri in taho da kayana. Nan ko ya gudu ne, ya gudu ne jiyar kayansa an tare su a gari kaza. Duk gudun aiki ne. Ai dole ka gane malalaci. Wa zahara ma kanu yadmiruna, abunda suke kullewa ɗin nan sai ya bayyana. Qala ta'ala.
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وإذ قال الطائف
A'a, nan ne. Iyakacin da ayan kenan. Na'am. Wa hadhihi adatul munafiqi.
Wannan ita ce halayyar munafuki hayin da shidda. Ko an tsallake ayan ku? To, wa idh yaqulu a ba da yawa ne ba, dan kaɗan ne. Wa idh yaqulu munafiquna, ka tuna musu lokacin da munafukai ke cewa wannan abun an yi shi, wato lokacin da aka yi abu galiba ne ba a fai wazuwata da shi ba. Ai lokacin da aka yi abun ba, kawai abun da ake nema ya za a fita. To idan aka fita, to an bar muku babban darasi. Babban darasi. Daga baya ne za ku ga fa'idan haka da illolin haka da mugun cikinku da na kirkin cikinku da na menene ɗin cikin, hatta lokacin da labari ya zo ana karanta yadda mutum ya ji a jikinsa. Saboda haka nan sai abu ya auku tukuna an gama, to lokacin nan ne ake ɗiban darussan ciki. Shi da aka ce ka tuna masu yayin da aka yi haka. Wallazina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allah wa rasuluhu. Ba wani alƙawali da Allah imana da manzon Allah illa gurura, sai halaka mu. Halaka mu ne kawai wannan abu. Kawai dai ya shirya zai halaka mu ne. Wannan abun ba wani shiri da Allah yin ba halakar da mu ba. Wa hadhihi adatul munafiqi. Wannan al'ada munafiki ne tutur sarmadan wa abada. A inda shidda wal mihna. La yathbutu imanuhu. Imanin sa bai tabbata. Wa yanzuru bi aqalihi alqasiri, sai ya dinga kallonsa kusa kusa. Hankalinsa na ƙasashe, shi munafiki bai kallon nesa. Ba ku gani ko doka aka kawo sai kaga ya zana ya tare dokar ta nan, ya takale ta ta nan, ya gagile ta ta nan. To in haka ne sai yaya za a yi? Shi so yake da ce wannan abu ba shi. Munafiki bai da hangen nesa, ko tambaya munafiki yayi ba a fa'idanta da tambayar. Za ka same ta matacciya, tambayan matacciya. Mai imani kuwa tun da zuciyar wanke take, alheri yake buƙata, to tambayoyinsa za ka ga tambayoyinsa sun zama darasi. Tambayansa ga ta zama darasi. Ba munafiki mai takaitaccen tunani ne. La yasbutu imanuhu. Wa yanzuru bi aqalihi al-qasiri ila al-halati al-hadirati wa yusaddiqu dhannahu, sai gaskata zatonsa. To nan ne za a da bari in dan hakura haka tun da dai tun jiya ne ma ya kamata ku bani nasa a wannan. Kaga da yau sai mu tashi a nan. Ba amma dai mun yi haƙuri haka. Ne kan salam. Ne? Maganan zihari.
Misali mutum ya zo gida yana yin abin da ya shafa sai irin da mace da namiji sai mata da
Allah ku daina motsi da yawa haka. Ba a tashi ba fa.
Mata da miji suka zaɓi juna.
Suka zagi juna da irin wannan zagi.
To sai kuma aka ce a daidaita, to mutum yana zaune yana karatu tare da wasu, ita kuma da abu ya taɓa kanta ta je tana tambaya, ita ko da ta aure ta ba ta saba ba ta san wani al'ada da ake yi ba. Sai ita kuma ta zo abu da ake sai sakamakon a yi azumi ko kuma a ciyarwa, kuma ba su da wani al'ada suke sai a cikin zakara a buge kan kabarin kakanni ko iyaye a biya buƙata sakamakon abin ciyarwa ce.
To, eh.
To sai kuma ita din da aka aure zuwa.
Eh. Ai. To wannan dama shine ai amfanin bazamowar ku karatu ƙasa-ƙasa. Saboda haka na wannan amfanin karatu sai a je a same su. Wani irin wannan dole ne a can wurin ka ɗauki kanka, mai wurin ya ɗauki kansa babban mutum. Kada ya ɗauki kansa ya banzatar da kansa a gari kamar sauran jama'a. Je ya same su ce to nasiha, wannan abu da aka yi na ga mu musulmai ne. Wannan kuma abun da aka yi na al'ada ne. Domin la yahillu li ahadin an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi. Shine littafin da nake koyawa 'ya'yanku. Bai halatta wani yayi wani aiki sai ya san hukuncin Allah a ciki. To wannan ko zihari da aka yi ai bai zai rasa hukuncin Allah ba. In ma ni ban sani ba, mu ba mu sani ba, ko ba ku sani ba, wasu sun sani, mu tafi wurin malamai mu je mu tambayo. Amma ballantana ma na san wannan. Shikenan daga nan kaga ka kafa hujjanka asali da ahlari. Sannan daga nan sai ka ɗauko littafin zihari.
Sai ka ɗauko askari. Sai ka ɗauko maganan bayanin ziharin. Ko da ka haddace da ka kakkafa da hukuncin da ka. In ka haddace. Bayan bayani kai, amma bari mu ga littafin ko bayanin da zai zo da daidai da littafin. Sai ka ɗauko ka karanta musu wannan yankin iyakacin zihari ba tare da bayanai haka da sauransu ba. Wannan dai tun da dai ya kamanta matarsa da maman shi, kaga ta yayi mata zihari. To ga abin da musulunci ya ce a yi. Shi kenan sai ka karanta musu ka yi bayanin a wannan wurin ɗin. Banda nan ma ai asalin abin yana nan ma in aka bi daidai da irin yadda suka baka fiska. Akwai wani kuna kana magana suna ja. To kaga ba za a barka ka saki jiki ba sosai. Idan aka sake ka ka daɗa saka ce ko da kun je wani wuri, duk inda za ku je wannan hukuncin shi kenan haka yake. Don a Alƙur'ani ma ga yadda aka faɗe shi. Wannan ɗin nan na Ƙur'anin aka ɗauka aka yi bayanin sa a nan. Wancan kwatun farko ƙa'ida na kawo muku, duk abin da za mu yi a duniya mu nemi yadda Allah ya ce. Suka gamsu, to gashi ce to wannan shine ya kamata a yi. Amma ba wancan ba. Shikenan.
Inda yake yi a lokacin abin da kamar ita take ba ta yi ba ce kuma take gori sai ta tashi kuma a shirka da ita kuma a ce kuma.
A ai yanzu ba kana ai kai ka je ka yi. Ka je ka yi masa irin wannan nasihan ta ce sai ta yi. Baka gane ni ba. Ba zan tursasa maka akan misalin a galabiyan ku tambayan kuke lura da ita sai ko tsaya tsayin daka ga yadda akai. An ce ma in ka samu irin wannan matsala a matsayinka na da'i ko a matsayinka na mai da'awa ka samu irin wannan matsala, sai ka tashi a je a yi wannan. Sai an yi wannan ɗin sakamakon da izo shine za a baka ga yadda za a yi. Aka ga ba a yi wannan ba. To kaga mun ɗora kan shirme. In ka je duk inda aka ce gashi gashi ga yadda za ka ce to ga yadda za a yi. To abin da ka faɗa masa yadda za a yi, jawabin da zai zo daga gare su shi ne za ka san a ina za ka ɗora. Ka gani? Yanzu ma kana ce to yanzu ga ƙaddarawa na je na yi musu bayani suka ce kwata-kwata ba za su yi ba. Ko na je ni na je da ni har ma na samu limamin gari, har ma na samu menene malam mu je kai kai bayani limamin gari mutanen kirki wurin ramfanin nan sai za su ce yi mana bayani kai. Kai bayani ka kanka gaɗi ce liman haka ne yan haka ne to ga yadda za zai yi wahala ta ce ita ba za ta yi ba shirka za ta. A irin wannan usulubi. To sai dai a ce ka ɗauka ta ce ga ƙaddarawa. Shi kuma Imam Malik na cewa da'ul mu'abdalatu hatta taqa. Idan kuka bari sai ta ce ba za ta yi ba za ka ga Allah ka maka wata fasaha. Don ba fasaha ba daga gare ka take ba. Kaga a lokacin da in ta ce ba za ta yi ba liman din ba za ta bi shi me ba za ta bi shi kaga ce to kenan baki musulunta ba za mu kai ki kara wurin sarkin musulmi a yanka ki arni a ciki. Tunda maganar ta tsallake ku ba ƴan yara za ka ɗiba ba irin wa'innan su biyo bayan ku ba. Ka tuna. Ka abin nan dottawa ka ɗebo in za ka yi abu irin wannan inda gaske ne kar ka tafi da zugar yara. Ba zugar yara za ka nemo ba hatta in ka kalli kanka kakka ibi abokan ka zalla. Sai ce wani tim ne kawai na 'yan ta'adda. Sai ka dubi tsoho can ka dubi wancan nan mai ɗanka wani kila za ka yana da ƴan wasu kwabba-kwabbai haka da kaɗan shawo kansa ana jin maganarsa a gari su wa'innan ɗin su za ka kira su ga wani ɗanyen hukunci da aka yi ka yi musu bayani sai a ya malam lamarin yake ga yadda yake a lokacin nan za su karɓi faɗa ana gaya muku ne hanyar da za ku bi ku fita. Ya gane ko ba muna so ne a kai wani wuri da za a ce ba zai yiwu ba babu wani abu da ba zai yiwu ba sai abin da Allah bai gama ba. To amma wannan shine hanyar da zaka bi masa. Kada ka ɗauki abun a yi shi guda ɗaya haka za a ba da amsa. Kaga an yi wannan mushkila haka eh to ga matakin da zaka ɗauka a kanta. Haka kai ga nasara. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.